Ibn al-Qayyim alaihi rahmatullah yake maganar wani ƙarfi biyu da Allah subhanahu wata'ala yake ba wa ɗan adam, ƙarfi ta fuskar ilimi da kuma ƙarfi ta fuskar irada, wato ta fuskar wato ƙarfi a ilimance da kuma ƙarfi a aikace. Waɗannan ƙarfi guda biyu su ne suke taimakawa ɗan adam wajen ya samu ribatar rayuwar duniya, ya samu kuma ta lahira, ya ci riba a nan duniya kuma ya ci riba a lahira. Mun fara karatu akan wannan ka'ida ko akan wannan fa'ida da Ibn al-Qayyim yake magana akan ta a karatun da ya gabata. Ni magana akan quwwa ilmiya, al-quwwatul ilmiya, cewa ɗan adam bai san komai ba, Allah yake halittarsa. Daga baya bayan ya zo duniya kuma sai Allah subhanahu wata'ala ya bashi ilimi da zai nema ta kafofin neman ilimi da Allah subhanahu wata'ala yake wa ɗan adam baiwarsu. Allahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'an waja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'idata la'allakum tashkurun. Waɗannan kafofi ji da gani da zuciya wadda take ishara zuwa ga hankali da Allah yake ba wa ɗan adam, ta hanyar su ne yake samun ilimi. To bayan ya samu ilimi sai aiki da ilimin, abinda ya sani ya yi aiki da shi. Wannan ita ce kowa iradiya ɗin, alƙuwatul iradiya ita ce alƙuwatul amaliya. Zanto ya yi aiki da kuma abinda ya sani. Waɗannan hanyoyi guda biyu su suke kai mutum zuwa ga samun rabauta, ya ci ribarsa ta duniya, ya ci ribarsa ta lahira, ilimi da aiki da ilimi. Ibn al-Qayyim alaihi rahmatullah ya yi bayanin me yake nufi da ilimi a nan. Ilimi shine ka san abin da baka sani ba, amma wane ilimi ne a nan yake magana a kansa wanda shine mafi wajabar ilimin da ya kamata ɗan adam ya sani kafin komai? Shine ya ce maka abubuwa guda biyar ne: ya san Allah mahaliccinsa, ya san Allah wanda shi ya ƙirƙiri halittarsa, ya san ba shi ya yi kansa ba, Allah ne ya yi shi. Sannan abu na biyu, ya san sifofi da sunaye da ayyukan Allah Ubangijinsa mahaliccinsa. Bayan ya san Allah, sannan sani na biyu, ilimi na biyu, ya san sifofin Allah ɗin, ya san kuma ayyukansa, ya san sunayensa, ya san ayyukansa. Wannan shine ilimi na biyu. Sannan ilimi na uku ya ce ya san hanyar da za ta kai shi zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, shine addinin gaskiya. San hanyar da za ta kai shi zuwa ga Allah subhanahu wata'ala shine sanin addinin da zai yake bautar Allah, addinin gaskiya wanda shine musulunci. Sannan abu na uku shine ya san irin abubuwan cutarwa da sukan bujuro akan wannan hanyar. Wanda zai bi hanyar zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, to lalle ya sani akwai wasu abubuwa da su ta bujuro masa wanda za su dakatar da tafiyarsa ko su lalata masa tafiyarsa ko su kawar da shi daga kan hanyar da take miƙaƙƙiya totar. Akwai abubuwan da za su bujuro masa ta fuskar ta wajen shedan, akwai wanda za su bujuro masa ta shi karan kansa zuciyarsa, akwai kuma abubuwan da za su bujuro masa daga ƙyale-ƙyalen duniya da sha'awarta. To sanin waɗannan abubuwa da sanin yadda mutum zai kauce musu, wannan shine ilimi wato na huɗu, shine ilimi na huɗu. Bayan sanin Allah, sanin sifofinsa da ayyukansa da sunayensa, sanin hanyar da zai bi, sai kuma sanin abubuwan da za su iya bijiro masa akan wannan hanyar. Saboda haka idan mutum yana bin hanyar Allah, to ya sani cewa wasu abubuwa za su iya bujiro masa don su ɓata masa tafiyarsa.
Wurin su dakatar da shi ko su koma da shi baya ko kuma su kawar da shi daga kan hanyar. Babuwa da za su bujuro masa ta ɓangaren shaiɗan. Shaiɗan ya zo ya riƙa masa wasu wasi. Wala udillannahum wala umanniyannahum wala amurannahum fala yubattikunna adhana al'an'am wala amurannahum fala yughayyirunna khalqa Allah. Shaiɗan zai fito masa ta hanyoyi daban-daban don ya ga ya ɓatar da shi. Ya sa masa burace-burace, ya sa shi yana ƙirƙiro da wasu abubuwa na dokoki waɗanda suka saɓa wa hanyar Allah, ko kuma ya sa shi ya riƙa canza halittar Allah. ثم لآتينهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم ولا تجد أكثرهم شاكرين. Wanda duk afat ne da za su iya bujuro wa ɗan adam akan hanyar da yake bi ta zuwa ga Allah, ko kuma wani abu daga zuciyarsa minan nafsil ammarati bisu, kamar abin da ya danganci riya ko jiji da kai ko yi dan aji a sani, waɗanda su ɓata masa aikinsa. Aiki mai kyau amma riya ta ɓata shi, aiki mai kyau yi dan a sani ya ɓata shi, aiki mai kyau jiji da kai ya ɓata shi. Wanda duk zuciya takan bujurowa da ɗan adam waɗannan abubuwa wanda su ɓata masa hanya. Ko kuma shayatinul insi wal jinni su kawar da shi daga bin hanyar Allah gaba ɗaya ya koma bin hanyar shaidanu. To mutum ya san hanyar Allah, sannan kuma ya san irin abubuwan cutuwa da za su riƙa bujuro masa akan wannan hanyar don ya san ya zai kauce musu. Sannan kuma ma'rifatu nafsihi wa ma'rifatu uyubiha, ya san kanshi, ya san kuma aibubbukan da ke tare da kansa. Allah ya halicci ɗan adam, ya halicce shi da wasu ɗabi'u. Akwai abubuwa masu kyau tare da shi, akwai kuma abubuwa marasa kyau tare da shi. Abubuwa masu kyau tare da ɗan adam ita ce fitra, asalin halittarsa da Allah ya yi. Fitratallahi allati fatara an-nasa 'alaiha la tabdila li khalqillah. Sannan akwai abubuwa da suke marasa kyau da Allah ya halicci ɗan adam da su, kamar zalunci, kamar jahilci, innahu kana zaluman jahula, kamar rauni, kana al-insanu dha'ifa wa khuliqa al-insanu dha'ifa. Allah ya halicci ɗan adam mai rauni, kamar musu da jayayya, wa kana al-insanu akthara shay'in jadala, kamar garaje, khuliqa al-insanu min ajal. Da ire-iren waɗannan ɗabi'u waɗanda Allah ya halicci ɗan adam da su, to ya san waɗannan abubuwa duka sanin su shine abin da yake suke wato su ake kira alquwal ilmiya din. Ba wai sanin ƙyale-ƙyalen duniya ba, ba sanin yadda zai ƙera jirgin sama ko da zai yi ƙera mota ko babur ko rediyo ko waya, wasu abubuwa na technology, ba wai wannan su ake magana ba. Waɗannan kafirai suna da kaso mafi tsoka na waɗannan abubuwa waɗanda Allah ce ya'lamuna zahiran min alhayati ad-dunya wa hum 'an al-akhirati hum ghafilun. Sanin Allah da sanin hanyar da za ta kai ka ga Allah da sanin abubuwan da za su hana ka isa zuwa ga Allah subhanahu wata'ala dan kauce musu, wannan ita ce shine ilimin da ake magana. To shine abin da malam yake cewa wa a'lamu an-nasi aqrafuhum biha wa afqahuhum fiha. Wanda yafi kowa ilimi a cikin mutane shine wanda yafi kowa sanin waɗannan abubuwa, yafi kowa zurfin fahimta a cikin su. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam kowa ilimi, ana a'lamukum billah, na fi ku sanin Allah, saboda yafi kowa sanin waɗannan abubuwa da muka ambata.
Haka ya fi kowa ilimi, duk da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama bai yi da'awar sanin ilimin muka na duniya ba. Yana cewa antum a'lamu bi umuri dunyakum, al'amuran duniya kun fi sani, ku kuka fi sani. Annabi bai da'awar waɗannan abubuwa ba, amma ilimi na gaskiya na haƙiƙa wanda shi zai amfani mutum duniya da lahira ya fi kowa saninsa. Shi ne abin da Ibn al-Qayyim yake faɗa nan, ya ce wa a'rafu nasi wa a'lamu nasi a'rafuhum biha wa afqahuhum fiha. Wanda yafi kowa ilimi cikin mutane shine wanda yafi kowa fahimtar waɗannan abubuwa, yafi kowa sanin su. To wannan ita ce alquwal ilmiya,